بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkamu da saduwa a wannan yammaci na 18 ga watan Rajab, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1444, wadda ta yi daidai da 9 ga watan biyu shekara ta 2023 ta miladiya. Za mu tashi darasi na 183 a cikin karatunmu na Umdatul Ahkam, wadda Alhafiz Abdulghani ibn Abdulwahid Al-Maqdisi ya rubuta ya tattara na hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da suke cikin Bukhari da Muslim a babin wato al-ahkam, hukunce hukunce. Muna cikin, har yanzu muna cikin Kitabul Buyu, babur rahmi wa ghairihi. Yau za mu tashi hadisi na 10 a wannan babi, hadisin Rafi ibn Khadij, wanda shine hadisi na 307 a cikin littafin. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: عن رافع بن خديج رضي الله عنه قال: كنا أكثر الأنصار حقلا، وكنا نكري الأرض على أن لنا هذه ولهم هذه، فربما أخرجت هذه ولم تخرج هذه، فنهانا عن ذلك. وأما الورق فلم ينهانا. ولمسلم عن حنظلة بن قيس قال: سألت رافع بن خديج عن كراء الأرض بالذهب والورق، فقال: لا بأس به، إنما كان الناس يؤاجرون على عهد النبي صلى الله عليه وآله وسلم بما على الماذيانات وأقبال الجداول وأشياء من الزرع، فيهلك هذا ويسلم هذا ويسلم هذا ويهلك هذا، ولم يكن للناس كراء إلا هذا، فلذلك زجر عنه. فأما شيء معلوم مضمون فلا بأس به.
Na'am, ya ce an Rafi' ibn Khadij, daga Rafi' ibn Khadij al-Ansari radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi. Qal, ya ce kunna akthar al-ansari haqlan, mu ne mafiya yawan wato gidajen Ansar na Madina wajen gonaki na noma. Wa kunna nakri al-ard, mun kasance muna bayar da wato gonar mu haya, ala anna lana hadhihi wa lahum hadhihi, mu ce mu wannan ɓangaren namu ne, wannan ɓangaren naku ne. Wato su ce wannan ɓangaren na mai ƙasa ne, shine kuɗin, kuma abin da aka samu na nan wajen shine maimakon kuɗin haya, wannan ɓangaren kuma na wanda ya karɓa haya ne. Farubbama akhrajat hadhihi wa lam tukhrij hadhihi, sau da yawa wani lokaci sai ka ga wannan ta fitar da amfani, wannan kuma bata fitar da amfanin komai ba. Fanahana an zalik, sai ya hana mu aikata wannan. Wato wanda yake in dai sahabi ya ce an hana mu, yana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa amma bil wariqi, amma da kuɗi, falam yanhana, wannan bai hana mu ba, wato bai hana mu mu bayar da filin mu da ƙasa da gonar mu haya a biya mu da kuɗi ba. Wali Muslim, a riwayar Muslim kuma, an Hanzala bin Qais, daga Hanzala ibn Qais, qal, ya ce sa'altu Rafi' ibn Khadij an kira'il ardi bil-dhahabi wal wariq. Na tambayi Rafi ibn Khadij akan wato yin hayar gona bil-dhahabi wal wariqi, da kuɗi na zinare ko kuɗi na azurfa. Faqal, sai ya ce la ba'sa bih, babu laifi da shi.
إنما كان الناس يؤاجرون على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم بما على الماذيانات. Mutane a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance suna ba da hayar gonakinsu ne da sharaɗin cewar dukkan abin da ya tsuro a wajen makwararar ruwa, wa aqbalil jadawi, da wurin da ruwa yake shiga cikin komi, wa ashiya'a min az-zar, da kuma waɗansu wurare waɗanda suke na tsirrai da suka fito, fa yahlaku hadha wa yaslamu hadha, sai wannan ya mutu bai fitar da komai ba, wannan kuma ya kuɓuta, wa yahliku hadha, wancan kuma ya halaka. Walam yakun linnasi kira'un illa hadha, mutane ba su kasance suna da wani abin haya ba, suna yin wata haya ba illa wannan. Falidhalika zujira anhu, dan haka ne sai aka hana yin wannan. Fa amma shay'un ma'lumun madmun fala ba'sa bihi, amma yin hayar da wani abu wanda yake sananne, madmun kuma wanda aka yi, wanda wato ma'abucinsa ya yi lamunin cewa lallai yana wuyansa, haƙƙi ne wajibi a kansa, fala ba'as, wannan babu laifi a kansa. To wannan wancan hadisin satin da ya wuce shine hadisin da muka yi akan al-musaqa ko? To wannan hadisin kuma shi kuma akan ɗaya ɓangaren ne na al-musaqa ɗin wanda ake ce masa al-muzara'a, wato a haɗin gwiwa wajen noma. Duk da yake asalin hadisin akan wato bayar da gona haya ne, to amma idan saboda ya ƙunshi akwai mu'amalar hayar gona da ake yi wadda take komawa ya zuwa ga muzara'a, shine a yi hayar gona da sharaɗin a raba abin da ya fito. To wannan kun ga a wannan nau'i ne na haɗin gwiwa, saboda haka nan ne ya zamanto yana da alaƙa da almuzara'a. Na yi mana bayanin muzara'a da musaƙa da mugharasa ko a wancan darasin. Wanne ne almusaƙa? Ban ruwa. Ban ruwa. Ban ruwa wannan ana yi ne a wani irin, a wani irin, wace irin gona? A lambu, lambu wanda yake da itatuwa wanda yake suna bayar da wato kayan marmari. To muzara'a fa wurin da ake? Eh, amma muzara'ar menene ainihin muzara'a? Na'am? Wajen dashe. Shi ayi haɗaka wajen dashe. Kowanne daga cikinsu saboda wannan sigar da ya fara ta mufa'ala, musaqa, muzara'a, mugharasa, ya nuna abu ne wanda ake haɗuwa a haɗaka, nau'i ne na musharaka. Eh, kamar mudaraba. Na'am. To wannan hadisi na Rafi' ibn Khadij, Rafi' ibn Khadij tarjamarsa ta gabata, amma yana daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga cikin al-Ansar, kamar yadda ya ce kunna akthar, wato kamar yadda ya ce kunna akthar al-ansari haqlan. Saboda haka yana daga cikin al-Ansar, daga gidan Khazraj yake, shi Khazraji ne. Bai samu zuwa yaƙin Badar ba saboda ƙarancin shekaru, amma ya je yaƙin Uhud tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ya ba shi tsawon rai dan ya bar duniya yana shekara 86, a shekara ta 73 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cikin waɗanda suka ɗauki makararsa har da Abdullahi bin Umar. Ya mutu cikin dare, mutanen gidansa suka nemi Abdullahi bin Umar, suka tambaye shi fatawa, mu ƙyale shi har sai gari ya waye, saboda mutanen da suke nesa, mutanen da suke badiya, wato suke wajen garin Madina, samu halarta wajen jana'izar, sai ba su iya ce su yi haka. To kun ga wannan ya nuna cewa an samu asali daga cikin irin wannan fi'ilin sahabbai kan a jinkirta binne gawa domin neman waɗanda za su samu domin kwaɗayin samun yawan masallata ga jana'izar. Rafi ibn Khadij kenan. To hadisin na farko ya ce Shine duk dai wannan hadisin Hanzala bin Qais din ne, shine ya ruwaito a cikin Bukhari da kuma a cikin Muslim. Riwayar ta farko ita ce riwayar Bukhari, cewa wato su sun fi kowa yawan gona da aikin noma a Madina. Kusan dama mutanen Madina manoma ne, mutanen Madina manoma ne, mutanen Makka su ko 'yan kasuwa ne. Kamar yadda Abu Huraira yake cewa, 'yan uwana muhajirun ciniki a kasuwa ya ɗauke musu lokaci, 'yan uwana ansar aikinsu a gonakinsu a lambunansu ya ɗauke musu lokaci. Ni ko ba nan da wata sana'a sai dai na zo ne haƙurin abin da na samu aka fito min da shi daga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam na ci. Saboda haka na fi su yawan tara hadisai. To al'ansar haka suke. To a cikin ansar ɗin ma gidan su Rafi ibn Khadij su suka fi kowa yawan gonaki da aikin noma. To saboda haka kaga kenan abin da ya danganci noma na hukunce-hukunce za su zamanto wannan fagen su ne. Don haka za su zamanto faƙihai ne a nan wajen, masana ne. To sun kasance suna bayar da, ya ce sun kasance suna bayar da gonakinsu haya, amma in suka tashi bayarwar haya sai su bayar da sharaɗin cewar abin da aka samu a nan ɓangaren gonar na wanda ya karɓi haya ne, abin da aka samu a nan na mai gonar ne. Mai gonar shi ba zai yi ba, wanda ya karɓi haya shine zai yi aiki, amma in yi aiki to abin da ya fitar wanda yake a wannan ɓangaren sai su ce wannan nasa ne, wanda yake kuma a wannan ɓangaren sai su ce na mai gona ne. To a riwayar Muslim sai aka bayyana wato idan suka tashi bayarwa sai a samu wato almaziyanat, su ne wajen makwararar ruwa a cikin gonar. Za ka samu akwai waje wanda yake tanan ruwa yake gangarowa, to irin gefensa kaga ba zai taɓa zarshen ruwa ba. To sai su ce duk abin da aka samu a nan wajen namu ne. Kuma in aka zo irin komi, an san komi aiko wannan, to ba za a ce mata kunya ba, kunya ai ta noma ce. Komi dai shine wanda aka yi a matattarar ruwa wadda ake zuba ruwan yana zagawa a cikin lambu, yawanci a wajen lambu ne ake yin wannan. To wajen shigar komin, wajen inda ruwan yake shigo, wanda yawanci ai ana amfani da daban ruwa ne, in aka ɗebo ruwan a cikin goga sai a zuba, sai ya bi ta hanyar komi. To daidai ta inda ake zuba ruwan, inda zai shiga cikin komin, kaga nan wajen koyaushe za a samu ruwa. Amma ya shiga cikin komi ba lalle ba ya zamanto can ƙarshe ya samu ruwa yanda ya kamata. To sai su ce duk tsiron da ya fito a nan wajen shine aqbalil jadawi, wajen farkon nasu tsiron da ya fito namu ne mu masu gona, kai kuma sauran wajen naka ne. To da wannan sharaɗin sai ya zamanto cewar an samu amfani a wannan wanda suka sanya sharaɗi, wannan ko ba su samu amfani ba. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya hana su, ya ce sai ya hana mu haka. Amma da abinda idan aka yi hayar da kuɗi, wannan bai hana mu ba, falam yanhana, bai hana mu wannan ba. To wannan shine hadisin da malamai suka yi ta suka sassaba a kansa, akan ita irin wannan mu'amala ta bayar da hayar ƙasa. Waɗansu daga cikin malamai suka ce mutlaƙan mutum ya bayar da hayar gonansa ma bai halatta ba. Suka kawo hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka hana haka, cewa idan mutum yana da gona, ko dai ya noma ta, ko ya baya wa wani ya noma, ko kuma ya ƙyale ta. To shi yasa sai malamai suka ce to wannan hadisin ai ya ci karo da abin da aka sani na asalin musulunci na killace dukiya. Idan mutum bai bayar, bai yi amfani da gona ba, bai ba ma wani ya yi amfani da gona ba, kawai ya batta haka bai yi amfani ba, ya zama to ya tozarta dukiya kenan. To saboda haka suka buƙaci su jawabi akan wannan hadisin, suka ce abinda ake nufi da wato ya riƙe ta, ai ya riƙe ta gabarin ya ce zai bayar da ita haya.
Ga wani, amma ba ana nufin kan cewar kwadaitarwa ne gare shi kan kada ya amfani da ita ba, wato maimakon kada ya shiga cikin mu'amala wadda zai zamanto kan cewa shari'a ba ta yadda da ita ba. To a bisa wannan shine sai waɗansu suka ɗauki zahirin wannan hadisin, mutum ya hayar gona ko, amma idan ya bayar da ita a kyauta ga wani ya noma, to shi aka fi so. To su kuma jumhurin malamai cin kiran haya, ijara mu'amala ce ta ijara, ta haya. Me sharaɗin ijara? Na'am, eh, me sharaɗinta kafin ta zamanto ta inganta?
Sharaɗin ka san me za ka bayar.
Ka san kuɗin assasa akan wannan mu'amala, cewa wannan mu'amala ce cewar abin da za a biya dole a san shi. To amma idan a bisa yadda suka tsara wannan mu'amalar, an san abin da za a samu? Ba a sani ba. Shi mai gona babu tabbas samun amfanin nasa, don ta yi ya je ya ta aikin, ɓangaren mai gona ba a samu komai ba, ya ga kan cewa an cuce shi, ya bar gonarsa an yi aiki, da shi ne ya noma da zai samu amfani, amma bai samu komai ba, sai ya zamanto rigima tana faruwa. Kuma wannan abin da Rafi ibn Khadij yake faɗa, waɗansu riwayoyin wannan hadisin sun nuna wannan babu laifi. Saboda mai babu laifi? Kamar yadda ya ce, na'am, ya san nawa zai karɓa, babu jahala. Abin da ke cikin mu'amalar na gharar yanzu babu shi, ko abin da ke cikin mu'amalar na gharar babu shi. Ku saba da waɗannan kalmomin, ku saba da waɗannan mustalahat ɗin, don saboda shine zai sanya ka in mu'amala ta, tunda shi babu mu'amala baya tsayawa, kullum mutane sabon abu suke kawowa. Amma in ka fahimci fuskar da shari'a take hana abu, in ka fahimci fuskar da yasa shari'a take hana abu, to in ka fahimci wannan, to shine zai zamanto maka jagora wajen sanin mu'amala ko za ta yi ko ba za ta yi ba. To kaga yayin da ya zamanto an sanya kuɗi na zinari ko na azurfa, aka ce shine kuɗin hayar, abinda ake jin tsoro na wannan gharar ɗin, rashin tabbas, kaga an kawar da shi, babu zancen rigima. Zai baka ka karɓi gona haya da dinari 10 ko dirhami 100, ko yanzu da yake da kuɗi da naira 100,000 ko naira 50,000 ko riyal 10,000. Kaga wannan babu zancen rigima ana. Idan ka karɓa ka je ka kwanta kai ta baccinka, ba ruwan mai gona da shi, shi da ya baka gonarsa. To kaga babu zancen rigima a nan wajen. To shi yasa sai Jabir ya ce amma a yi wannan mu'amala bi zahabi wal wariqi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai hana ba. A ɗaya riwayar sai ya ce amma bi shay'in ma'lumun madmun fala ba'sa bi dhalik. Amma da wani abu wanda yake sananne kuma abin da yake madmun, wato an yi lamunin, wato nauyin ya wanda yake abin yake a kansa ya yi lamunin cewa wannan nauyi ne a kansa sai ya biya, to wannan babu bai halatta ba. To wannan riwayar ta biyu, riwayar Muslim, to ita ce kun ga wannan zahirinta bai takaita akan ka bayar da haya da zinari da azurfa ba, ko ba haka ba? Tunda ya ce shay'un ma'lumun madmun, abu wanda yake sananne kuma wanda yake ka ɗauki nauyin zaka kawo wannan abu. To a bisa haka nan wannan sai ya zamanto shi ma akwai saɓani tsakanin malamai. Imam Malik shi ba ya ce ba shi da mushkila a ba da hayar gona da zinare da azurfa da kuɗi, amma idan aka bayar da ita da abinci, idan abincin na jinsin abin da za a noma ne a wannan ƙasar, to bai halatta ba. Wato kamar ka karɓi hayar gona, ka karɓi hayar gona, kai kuma shinkafa za ka noma.
Kuka yi yarjejeniya da mai gona, buhu 10 za ka bashi na shinkafa, aka faɗi har nau'in, kai kuma ka san irin wannan nau'in za ka yi. To Malik ya ce ba za ka yi wannan ba. Me dalilin Malik? Na'am?
Ba shi da tabbas haka ɗin za a samu.
A ba shi da tabbas, ya ba shi da tabbas? Ko ba shi da tabbas, ai ba daga abin da ka noma za ka biya shi ba. In baka samu ba daga abin da ka noma, ai shi yasa aka ce mazmun, ka ɗauki nauyinsa. Ka je kasuwa ka siyo shinkafa buhu 10 ka kawo masa. Na'am? Yadan biyadin. To amma ai ba, amma wannan ciniki ne? Sayar da shinkafa ne? Wato kusan nau'in wannan ne cewa Malik cewa ya saboda akwai wannan zai zamanto muzabana, wato bai'ul ardi bima yakhruju minha, kamar ka sai wannan, kamar ka sai ƙasa ne da abin da yake fitowa daga, zai fito daga gare ta. Kuma ko kuma ka je a wato saboda hani ya zo akan almuzabana. Almuzabana shine ka je ka bayar da wato abinci wanda yake an girbe shi da ɗaɗɗe, an girbe shi ya bushe, ka je ka saye shi da abin da yake a kan itace wanda ba a girbe shi ba. Kamar yadda ake, ba mun yi idan kun tuna, ba mun yi bai'ul araya ba, cewa mutum ka je ka ba da busasshen dabino, za a baka dabinon sabo da yake kan bishiya, cewa an hana wannan sai dai gwargwadon wusuki 5 kawai, shi ma don ruksa ne. Illar shine kan cewar ba za ka tabbatar da daidaito ba, tunda in ka sayar da kwano guda ɗaya na busasshen dabino, kwano guda ɗaya na busasshen dabino, idan da za ka sai sabon dabino kwano ɗaya, ba za su zamanto daidai ba, tunda shi sabon idan ya bushe zai ragu. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayan qusur rutab idza jaf, shi sabon dabinon idan ya bushe zai ragu, yawansa zai ragu, suka ce zai ragu, ya ce fala idan ba zai yiwu ba, saboda babu at-tamathul. To shi illar dalilin da Malik ya hana kenan. To amma yaya malaman Malikiya za su yi da wannan hadisin na Jabir, na Rafi, ya ce bi shay'in madmunun ma'lum, da abu wanda yake sananne kuma wanda za a yi lamunin sa, domin abu wanda yake sananne ya haɗa hatta amfanin gona. Hatta amfanin gona. To wannan shine a
Ƙara ma lafiya.
To sai a Ibn al-Munzir shine ya sa ya mamma Malikiya mafita, yace maganan Malik dole ne a ɗauke ta akan cewar idan sharaɗin da aka yi shine abincin da za a biya mai gona daga abincin da za a noma ne. Kamar ka je ka ce to ka bani gonarka, idan na yi girbi na yi a malamin gona ga sunan su injiniya sa su faɗa kan cewa ga shi a buhu kaza za a samu, sai ce to ni kuma zan baka buhu 10 daga cikin abin da aka yi girbin nan. To wannan shine ba zai yiwu ba, saboda in ba a samu ba fa ba zai yiwu ba. Amma da a ce ne abin da zai sanya ma kansa ya ce zan baka buhu 10 na shinkafa, mazmun zaman ne a kaina, kamar yadda wato zan je ko daga abin da na noma ko daga wani waje zan nemo ne in baka buhu 10, to wannan babu laifi. To kaga shine ya dace da hadisin Jabir, da hadisin Rafi ibn Khadij. To wannan duk fa muna magana akan hayar ƙasa ne, hayar gona. To mu dawo ya zuwa ga almuzara, wanda wannan hadisin yana da alaka da shi, shine haɗin gwiwa wajen yin noma, wato da mai gona da wanda zai karɓi gonar ya noma, da mai gona da wanda zai karɓi gonar ya noma. A bisa wannan hadisin, wannan hadisin kai ya yi magana akan Haya ne. To amma muka koma hadisin Abdullahi bin Umar wanda muka karanta makon da ya wuce na shayarwa. To muka zo muka yi kiyasinsa akan haɗaka wajen noma, za mu sami ishkali. Kamar alal misali, mai gona ya ce ga gonarsa, shi kuma wanda zai yi noma أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. لا حول ولا قوة إلا بالله. Wannan yana da gona, wannan kuma shi zai noma, shi zai noma. To akwai wanda suka halatta ta mutlaqan, kamar mazhabar Imam Ahmad, mun dan yi ishara a kanta satin da ya wuce. Kuma suka ce gayarsa wannan sai ya zamanto kamar yadda ake mudaraba ne, mutum ya baka kuɗi, kai kuma ka je ka juya kuɗin, abinda aka samu na riba ku raba. To sai ya zamanto ita gonar kamar ita ce jar ya bayar, kai kuma ka je ka nemo iri, ka nemo taki, ka nemo duk abin da za ka yi na aiki da kuɗin ma'aikata, ko kuma ka yi aikin da kanka, abin da aka samu ku raba a bisa yarjejeniyar da kuka. Wannan kamar yadda aka yi musaƙa, haka nan ma za a yi a cikin muzaraba. To sai dai waɗansu malamai sun takura, suka ce dole sai sun yi tarayya a cikin iri, da mai gona da mai aiki. Amma idan iri ya zamanto daga wajen mai gona, ai mai noma, to sai suka ce wannan kamar wato shi mai gona an biya shi a wato sai ya zamanto shi mai gona abinda aka biya shi daga wato sai ya zamanto an biya shi daga abin da yake fitowa daga cikin ƙasar, tunda shi bai musharaka a cikin wannan ba. Wato zai zamanto saboda akwai batun ka biya mutum kuɗin gona daga abin da aka noma, shine aka hana. To sai suka ce idan iri ya zamanto daga wajen ma'aikaci mai karɓan haya, to sai ya zamanto wannan nahiyar ne. Saboda haka dan ai maganin wannan, sai shi ma ai musharaka da shi wajen kawo iri. To amma idan muka duba satin da ya wuce na ambata muku hadisin Sayyidina Umar radiyallahu anhu, yace idan iri daga wajen Umar yake, to za a raba daidai wa daida. Idan iri daga wajen su yake, to shi kuma Umar yana da sulusi ko rubu'i. To kaga ya nuna cewa kenan za a iya samun iri daga wajen shi manomi, shi kuma mai gona kawai gona yake da ita, kuma wannan ba zai haramta ma mai gona ya ci wani abu ba a ciki. To wannan shine abin da yake da alaka da almuzara'a. Ina ganin da wannan a sauran mabahith na wannan hadisin babu waɗansu mabahith kuma da za mu ambata a cikin wannan hadisin insha Allah. Almuhim, mun ga saɓani tsakanin waɗanda duk a wannan babin suka fi wasa'awa, su ne jumhurin malamai, Shafi'iyya da Hanabila da afwan, Alhanabila su suka fi wasa'awa a wannan, don ba su takura ba. Suka ce in dai za a iya hayar ƙasa da kuɗi, za a iya bayar da ita haya da abin da yake fitowa daga cikinta. Kuma a bisa wannan za a iya haɗuwa a yi haɗaka, wannan ya zamanto shine da ƙasa, wannan ya zamanto shine da gona, wannan ya zamanto shine da aiki. Kuma za su iya haɗaka a wajen kawo iri, wannan ya kawo rabin iri, wannan ya kawo rabi. Kuma irin zai iya zamantowa daga wajen manomi shi akan kansa. Na'am, yadda suka yarjejeniya, ai kamar mudaraba ne. A wajen mudaraba yarjejeniya ake. Mishkilar kawai zai zo ne idan suka shiga Ce ai ba za mu saba ba, kai dai a je a yi aiki, komai in aka yi girbi za mu ga yadda za a yi. To kaga nan an shiga a cikin jahala. To amma idan irin wannan ya faru, yaya za a yi? Eh. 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 Eh to. Eh. To wannan kuma ai kayi masa ibda'i, ai kayi masa ƙari ne ma akan alkhairinsa. To amma eh to tunda dama ai wato ajza ɗin guda uku ne a cikin noma, yawanci uku suke faɗa, tunda yanzu kai ka kawo wani na huɗu. Dama sana da ƙasa da iri da aiki, da ƙasa da iri da aiki. To duk wanda ya ɗauki kowa za a iya samun wanda zai ɗauki wanda yake da aiki galibi shine zai zamanto yake tare da iri, amma za a iya samun mai gona ya haɗu da iri, shi kuma wannan ya zamanto aiki kawai zai kawo. To idan aka samu irin wannan, to kai ka kawo batun kuɗi. To amma kuɗin ai dama me ake da kuɗin? Kuɗin aiki ne. Sai ya zamanto kaga juz'insa na aiki ne wa, amma wani juz'in nasa kuma kamar na sayan iri ne. Zai iya zamantowa wannan kuɗin ne je ya siyo iri ne. To kaga idan aka yi, sai ya zamanto kai da kake da gona, bayan gonar ma ka ɗauki wani juz'i na aiki. To amma wannan ya halatta idan har kuka yi da kan cewar babu wani gharar a cikin abin da zaka bashi, shi ya yadda, tunda wannan ba zai zamanto ijara ba, zai zamanto kawai ɗan ƙodago ne ka ɗauke shi aiki ba, ka ɗauke shi ne a babin muzara a kan cewar haɗaka kuka yi. Saboda haka idan ba a samu komai ba, aikin da ya yi ya tafi a banza, shi ma ya rasa. Na'am, akwai wanda yake magana a nan da muke maganan wane? Na'am, a kafin Alhaji Imrana muna cikin me kake cewa baba? Na'am.
Dangane da kaso ne da
Yawa, mu dawo wannan matsalar. Idan suka shiga cikin mu'amalar ba su haddade ya za a raba ba, in ba su haddade ya za, in ba su iyakance ya za a raba ba, to wannan me zai faru? Idan kafin a fara aikin ne sai suka je sai aka gaya musu kanta, kai wannan abin da kuka yi fa bai halatta ba a shari'a, to sai a dakatar da aikin, ba za a yi, sai a dakatar da yarjejeniyar, a ɓata wannan contract ɗin, sai a dawo a zo a sake wani sabon zubi wanda za a iyakance yadda za a raba amfanin da aka samu. Idan kuma har an riga an fara aikin, to shi musulunci koyaushe so yake yi mu'amala a inganta ta, ba a ɓata ta ba. To saboda haka sai a tafi da ita a haka, sai a tafi da ita a haka. Idan aka yi girbi aka samu amfanin, to sai a zo sai a koma abinda ake ce ma muzara'atul mithl. Sai a samu ƙwararru a harkar noma wanda suke irin wannan, a ce ga wannan, ga noman da aka yi, ga irin abin da aka noma, ga irin aikin da wannan mai, ga irin aikin da ga mai aiki, ga irin aikin da ya yi, mai noma kuma ga shi a gonarsa, ga irin yanayinta. A gona ce wadda take ba sai an yi wani sassabe ba, an sare itatuwa, an sare bishiyoyi sannan za a fara aiki. Gona ce wadda yake kawai kunya za a yi a fara aiki. In suka duba wannan suka ce to in aka yi wannan mu'amala, ya ya kamata a raba riba, ya ya kamata a raba amfanin? To zai ce in yanda aka yi wannan, kamata ya ce amfanin nan a raba shi rabi da rabi, ko a raba shi 64, 60 da 40, ko makamancin wannan. To duk inda ka ji an ce a koma ya zuwa ga wato almithil, abinda ake ganin shine daidai gwargwadon da za a bama, to dama ana samun waɗanda suke gwanaye ne a cikin wannan. Wannan shine abin da ya fi a ɗauke shi. Za a iya cewa su ƙaddara cewa shi ɗan ƙodago ne, kawai a biya shi kuɗin ƙodagon da ya yi, amma a biya shi daga amfanin gonan.
Nawa ya kamata a biya shi? To amma ai asalin mu'amalar ba su geta akan cewa shi ɗan ƙodago ba ne, shi ya shiga ne akan haɗaka akai, haɗin gwiwa akai. Saboda haka a tabbatar da ita akan wato mudarabatu, wato muzara'atul mithl ya fi bisa akan wato ujratul mithl. Na'am.
Kasancewar noma yanzu
Ana Eh.
ana sa taki. Za a sa shi ne a ɓangaren mai aiki ko a ɓangaren mai
Akan a ɓangaren mai aiki, amma yadda zai iya zamantowa a ɓangaren mai gona, amma shi asali mai gona shi gona kawai zai bayar. Shine abin nan, shine uwar kuɗinsa. Na'am. Na'am. Ba za a ba shi kuɗin haya ba dama. Eh, ba za a ba shi kuɗin haya ba. Na'am, Alhaji Ali. Amin.
Na je wata ƙasa na gani gona ta gwal ce.
Ta gwal.
Eh, za su hau za a yi gida ne da gona. Mu za mu yi aiki, idan muka yi aiki, mu suka yi aiki, abin da aka hau sai a zo a kasafta. Shi mai ainihin gona ga nasu, su kuma da suka yi wahala suka kawo yara suka yi aiki ga nasu, shi kuma nan ya zai kasance?
To masu wato gonan ma'adanai, wato masu haƙan ma'adanai kenan. Masu haƙan ma'adanai. To shi mai fili wanda yake shine yake da ma'adanin, shine da ƙasar. Su kuma waɗannan su ne za su yi haka.
Wasu ne za su yi haka.
Waɗansu ne za su yi haka. In suka haƙo Za a zo a kasafta.
za a zo a kasafta.
Shi mai gona ga nasa, shi kuma
Su masu kawo da aiki su sallame su duk wata wahala ko riba ko faɗa su, su kuma suna da kaso kaza.
To in suka yi haka ba su samu ba kuma fa?
Shi ma da can ba zai samu ba.
Eh, shi ma ba zai samu ba. To ai kaga shikenan. Al-ghunmu bil ghurm. Za ka samu ganima in ka shirye ka ɗauki kasadar rashi.
An samu.
Eh, in an samu shikenan. Eh, na'am.
Wannan shi kuma malam gona yake da ita. Sai ba wa bayan Allah ya ce su noma. Ya ba su saboda Allah su noma, da abin da suka noma nasu.
Nasu ne. Eh.
Ba shekara da shekaru. Duk da suke noma da su taɓa kawo ko da ɗan kwano ɗaya sun ba shi ba. Sai kan musu, malam ya halatta ya ɗan yi ƙorafi ya ce ku da kuke noman nan ba ku ba da komai ba?
To ba dan Allah ya bayar ba kenan. Hibatu thawab kenan. Kun tuna hibatu thawab ko? Eh. Kamar dan ƙauye ya kawo kaji zai tafi ya ce ba ba shi alawayansa ba. Eh, gwamma sai shi ma wannan kenan haka ya musu. Ai shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, yake duk wanda yake da gona ko ya noma ta ko ya bayar da ita ga ɗan uwansa ya noma ko kuma ya ajiye ta. Wato maimakon ya shiga cikin mu'amala wanda yake za ta kai ya zuwa ga alƙarar. Mu karanta hadisi na ɗaya hadisin, muna da ɗan lokaci ko? Na'am.
وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: قضى النبي صلى الله عليه وآله وسلم بالعمرة لمن وهبت له، وفي لفظ: من أعمر عمرة له ولعاقبه.
Wali aqibi.
ولعقبه، فإنها للذي أعطيها.
U'ti.
أعطيها، لا ترجع للذي أعطاها لأنه أعطاه وقعت فيه المواريث. وقال جابر: إنما العمرة التي أجازها رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أن يقول: هي لك ولعقبك. فأما إذا قال: هي لك ما عشت، فإنها ترجع إلى صاحبها. وفي رواية لمسلم: أمسكوا عليكم أموالكم ولا تفسدوها، فأنه من أعمر عمرة نعم.
Fa innahu. Fa innahu.
فإنه من أعمر عمرة فهي للذي أؤمرها حيا وميتا ولعقبه.
Na'am. A wannan hadisin Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu qala, ya ce qada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil umra. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hukunci da tabbatar da al'umra, wato ita ce kyautar da za a bayar da ake rataya ta da rayuwar mutum.
Liman wuhibat lahu, ga wanda aka bayar da ita gare shi. Wa fi lafz, a wani lafazi, man umira umra lahu wa li'aqibihi, duk wanda aka bashi kyauta ta umra gare shi da kuma zurriyarsa, shine al'aqib, fa innaha lillazi u'tiyaha, to ta tabbata ga wanda aka bama. La tarji'u ila allazi a'taha, ba za ta koma zuwa ga wanda ya bayar ba. Li'annahu a'ata ata'an waqa'at fihi al-mawarith, domin ya bayar da kyauta, kyauta da gado ya afku a cikinsa. Wato ma'anar umra, sai mutum ka ce na baka wannan gidan gwargwadon rayuwarka, ko na baka gidan nan da kai da zurriyarka har abada. A faɗi wannan. Wannan abu ne wanda ake yi a tun a jahiliya, musulunci ya zo da shi. To wani hadisin na Jabir ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hukunci da tabbacin irin wannan nau'i na kyauta. Wa qala Jabir, Jabir ya ce innamal umra allati ajazaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ita kyautar umra wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya halatta ta, an yaqula hiya laka wa li'aqibika, wannan gidan ko wannan kyautar gare ka ce da kuma ga zuriyarka. Fa amma idza qala hiya laka ma isht, amma idan ya ce wannan na baka ta, wato taka ce gwargwadon rayuwarka, fa innaha tarji'u ila sahibiha, to wannan za ta koma ya zuwa ga ma'abucinta. Wa fi lafzin li Muslim, a wani lafazi kuma na Imamu Muslim, amsiku alaikum amwalakum, ku riƙe dukiyoyinku, wala tufsiduha, kada ku barnatar da su. Fa innahu man a'mara umra, domin duk wanda ya bayar da kyautar umra, fa hiya lillazi umiraha, to ga wanda aka bashi wannan kyautar ne, hayyan wa mayyitan, a raye da kuma bayan mutuwar sama, wali aqibihi, da kuma ga zurriyarsa. To wannan umra ɗin nan abu ne wanda yake ya zo a cikin jahiliya, kuma musulunci ya zo da shi sai aka halatta shi. To amma sai aka ƙayyade shi, yasa Jabir ya tafassarawa da cewa ga wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya halatta. Ibn Hajar ya fitar da sura guda uku, kuma Ibn Daqiq al-Eid kafin shi, shi ma ya ambaci wannan sura. Yace sura ta farko, an yaqula hiya laka wa li aqibika, mutum ya ce wannan gidan naka ne da na zuriyarka, naka ne da na zuriyarka. To kaga wannan a bayyane yake cewa wannan hiba ce, ya bayar da ita gare shi da kuma ga zuriyarsa. Na biyu ya ce hiya laka ma ishta fa idza mitta raja'at ilayya, wannan gidan naka ne matsawar kana raye, amma in ka mutu za ta dawo, gidan zai dawo gare ni. To wannan shi ma ana yin siga ce ta umra. To amma wannan yana ɗaukan hukuncin aro, hukuncin aro yake ɗauka. Kamar ka ce ne na baka aron wannan gidan har iya ranka, iya ranka. To saboda haka kaga kenan tunda aro aka bashi, ko da wanda ya bashi ya rasu, tunda ya ƙayyade da cewa iya ranka, ba zai dawo da ita ba sai bayan ransa. Sai in ya rasu ba za a ci gado ba, sai ta koma wajen magadan shi wanda ya umra ɗin. Sura, kun ji sura ta uku ko? To sura ta biyu kai. A sura ta uku, an ya kula amartuka wa yutliq, ya ce na yi maka umra, na baka wannan kyautar ta umra, ya yi itlaki, bai ce gare ka da zuriyarka ba, bai ce a gare ka ba ma'isha, kawai yayi itlaki. To wannan ita ce wadda malamai suka yi saɓani. Waɗansu suka ce hukuncinta hukuncin ta farkon ce, wato in dai ka ce umra, na baka ita umra, to wannan tana nufin kan cewar wato ya bayar da ita gare shi da kuma ga zurriyarsa, sai ya zama to hukuncin ta hukuncin kyauta ne. Kamar yadda baya halatta kai ruju'i a cikin kyauta, ba za ka yi ruju'i akan wannan ba. In dai ka riga ka ce na baka ita umra, to ka sake ta kenan, ka fitar da ita daga hannunka, ta koma wajen wanda ka bama. In ya rasu kuma za a ci gadonta, magada za su ci gado. Ko ka ce da zuriyarsa ko baka ce ba, magadansa za su ci, domin kamar ka riga ka bashi. To a Su kuma jumhur, wannan shine ra'ayin jumhurin malamai. Shi kuma Imam Malik sai ya tafi akan cewa idan aka yi itlaqi aka ce wannan kyauta ce ta umra, to shi ya bambance tsakanin wato abin da ake ce arraqaba da almanfa'a. Arraqaba shine asalin gidan. Yace duk wanda ya yi umra ba gidan ya bayar ba, amfanin gidan ya bayar. Saboda haka idan wanda ya amfana da gidan, idan wanda yake amfana da gidan ya zamanto babu shi, to amfanin sai ya koma wajen wanda yake da raqaba. Yanzu kama wato kun san bambanci tsakanin raqaba da manfa'a shine zaka iya mallakar gida amma baka mallakar amfanin gidan. Ko zaka iya mallakar amfanin gida amma baka mallakar gida, ko ba haka ba? To shi Imam Malik rahmatullahi alaihi ya ce in ka ce ka bayar da wannan gida umra, to manfa'ar ka bayar, amfanin gidan ka ba ma wanda ka bashi. Saboda haka dai hukuncinsa kamar hukuncin aro din ne in kai itlaki. Saboda haka ko ka kayyade shi da rayuwarsa ko ba kayyade shi da rayuwarsa ba, idan ya rasu shikenan zai dawo kan magada. Idan ku ka kayyade ka ce na baka wannan gida umra, na baka ita umra laka wali aqibika, gare ka da kuma ga zurriyarka, to in ya rasu sai ya koma wajen zurriyarsa, har sai idan ya zamanto ya yanke babu sauran zurriya nasa, sai ya koma ya zuwa ga wajen asalin magadan wannan wanda ya umra din. Eh, da wahala, amma ana samu. Eh, ana samu. Eh, ana samu. Ko ba a samu wanda baya haihuwa ba, akan samu wanda zaka ga kan cewar duk sai su mutu, ko su mutu kafin su yi aure, ko su mutu kafin su haihu, ko kuma bayan sun haihun waɗanda suka haifa duk su mutu suna yara. Ga sunan za ka yi ta ganin su a cikin tarihi ana cewa mata walam yu'aqib, walam yu'aqib, ya rasu bai bar baya ba, bai bar kowa a bayansa ba.
Wannan magana ta Malik. A maganar na farko ne ko a wannan na
Akan wanda in dai kai itlaqin umra, shi Malik ba shi da wannan taqsim din ai. Shi Malik taqsimin sa na umra guda ɗaya ne, hukuncin sa hukuncin ariya. To kuma a wajen jumhur suka ce ar-ruqba ita ma an ɗauko ta daga muraqaba. Asali a jahiliya uslubi ne na kyautar jahiliya. Ruqba shine ya ce idan mutum ya ce idan ya mutu to gidansa na abokinsa ne, shi ma abokin ya ce idan ya mutu kafin shi gidansa na ɗayan ne. Saboda haka kowa yana sauraro ya ga wa zai riga mutuwa don ya ci don ya karɓe gidansa. A tabuzaki kada ka ce za ka yi rukuba, an hana ta. Na ga Misbahu yana zungurar ka. To a wajen Malik da umra da rukuba duk ɗaya ne. Da umra da rukuba duk hukuncin su ɗaya ne. Su kuma jumhur suka bambance, suka ce al'umra ta halatta amma ar-ruqba, afwan, a wajen jumhur da ruqba da umra duk ɗaya ne. Shi kuma Malik ya ce ruqba ita ce ta jahiliya, ba ta halatta ba, amma umra ta halatta. Su jumhur Hanafiya da Shafi'iyya da Hanabila suka ce umra ta halatta, kuma umra da ruqba duk ma'anar su ɗaya. Ma'anar ruqba a wajen kyautar raqaba, ka bayar da wato asalin zatin wato ita shi gidan. To wannan yana da alaka da hukuncin, ba shi da alaka da hukuncin ciniki, yana da alaka da hukuncin kyauta. To tunda mun riga mun yi dama hadisin a kyauta da zobe, to yana da alaka da wannan. Abin da yasa aka hana umra din, abin da yasa aka hana surar umra wadda take ƙayyadewa da rayuwar mutum, saboda ta ƙunshi warwarewar kyauta da zobe kyauta. Amma idan aka ɗauke ta a surar da jumhur suka ambata, shine kan cewar idan mutum ya riga a bisa hadisin nan na Jabir cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hukunci da kyautar umra. In dai ka ba mu mutum kyauta, in kai nassi gare shi da kuma ga akibinsa, to wannan ta zamanto tasa, ba za ta komawa ya zuwa gare ka ba. Haka zalika idan kai itlaqi bisa wannan hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma riwayar Muslim da cewar amsiku amwalakum wala tufsiduha, ku riƙe dukiyar ku kada ku bata ta, saboda gudun irin, wato kamar wannan hadisin yana nuna ba a san a yi irin wannan kyautar ta rukuba, amma idan aka yi ta halatta, amma ba a so a yi. Wato kamar shine suke kamanta shi da saki. Malaman kamar shurahul hadith ɗin nan sun kawo wannan matsalar, suka ce suna kamanta shi da saki cikin haila. Saki cikin haila haramun ne a yi, amma kuma in an yi yayi. To sai zamanto wato ita umra yinta wato yinta a wajen waɗannan malaman bata halatta ba, amma in an yi ta yi. Kuma ga hukuncinta, hukuncinta shine za ta tabbata ga wanda aka yi ma da shi da zurriyarsa. Abin da yasa aka ce kada a yi, saboda kada ya zamanto mutum wato ya ɓarnatar da dukiyarsa, tunda yawanci ita umra ana yi ne akan dukiya mai kima, ko gida ko gona ko lambu da makamantansu. To mutum ya ce zai bayar da shi haka, ya fitar da shi daga cikin mulkinsa, ya fitar da shi daga cikin mulkin hatta magadansa, to nau'i ne na wato rashin killata, rashin alkinta dukiya. Shine wanda riwayar Imam Muslim ta yi ishara gare shi. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am.
Ita umra ɗin nan mutum yana da abu.
Eh.
Sai ya zo gidansa, sai ya wuce a ga mazhabin Malik, sai aka kawo sai kuma mahaifi ya rasu. Da mahaifi ya rasu kuma bai ko tun ya rasu ya mata. Kuma ga shi wannan umra ɗin. To alƙali zai raba dukiyar ne ko sai ya mutu?
Aha, ya zai tunda ya riga ya yi umra, ya riga ya bayar da ita, kuma wanda ya yi ma umra din ya karɓa. Hukuncin ta ai hukuncin hadiya ne, hukuncin hiba ne, dole sai ya karɓa. In ya karɓa yana cikin gidan, alƙali ba zai fitar da shi ba. Ya lizimci magada dole su yi wannan. Eh, sai dai in za a ɗauki mazhabar Malik.
Eh, ai dama.
A an aka ɗauki mazhabar Malik shikenan, sai a ce ai shikenan tunda ya riga ya tunda a ba za a karɓe ba shi ma a lokacin, sai a jira sai shi ya rasu.
Idan ba wata dukiya cewa dukiyar ita ce kaɗai dukiya ɗaya ba ne.
Na'am.
Kuma ga magada suna.
Eh, to ai ya riga ya yi umra, ya riga ya ba da manfa'arta. Suna da dukiya amma ba su da ikon amfani da ita.
Ba za a iya neman maslaha ba tsakanin a ce ya haƙura?
Wace maslaha a ce ya haƙura? A'a, ya riga ya ai shine in aka yi haka an yi arruju'u fil hiba, an yi arruju'u fil hiba. Ba abin da ake gudu ba kenan ko? A bari ka gani. Ba an yi magana. Idan dai ya riga ya faɗa ya ce umra ce, to ta riga ta lizimce shi, ba za a ɗauke, ba za ta, ba magada ba za su sami ikon karɓar ta ba har sai idan ya bar duniya. In ma kuma ya ƙara da kan cewa gare shi da aqibihi, har sai zurriyarsa sun ƙare sannan za ta koma wajensu. Kuma wannan hiba ce da ta halatta, tunda mutum yana cikin lafiyarsa ba za a ƙayyade ta da sulusun dukiya ba, ta lizimce shi. Shi yasa ɗin ai waɗanda suka hana ta ko wanda suka karhanta ta suke faɗan wannan, saboda baka da ikon ruju'i a kanta. Kuma kyauta ce wadda take mai kimar gaske, tunda ana magana gida da fili da sauransu. Na'am. Irin Eh.
Magana ta gona. A kamar wani hakimi ne da ke da ƙasa. Sai ka zo ba. Sai ka tambayi gona, sai sa ɗaya daga cikin yaransa ya je ya nuna maka daji. Daji ce sun kuwa kowa. Sai ka sare. Ta zama da shi gona. Mallakan gonan yanzu taka ce, ko kuma nan gaba zai dawo ya ce ai ƙasarsa ne, ai shi ya ba?
Idan dai sarki ne ya baka wannan izini, Akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, man ahya ardan qad umitat fa hiya lahu. Duk wanda ya je ya rayar da ƙasa wadda take wato a daji, ya mayar da ita ƙasa wadda yake za a amfana da ita, to ta tabbata a gare shi. Amma ba wanda ya je ya yi gaban kansa ba, wanda kamar aka da izinin shugaba, da izinin hukuma. In hukuma ta baka, shi kenan.
Alkalla, yanzu sarakuna da suke riƙe da ƙasa, tun da Turawa suka ci da yaƙi, an cire wannan mallakar ƙasa a hannunsu. Kaga shi ma kenan ba ta ba.
Eh, ba tasa bace. A yanzu ƙasa doka ta ce wai a hannun gwamna take. Ko gwamnatin tarayya ma ba ta da iko akan ƙasa, sai gwamnatin jiha. Gwamnan jiha shine yake da ikon ƙasa. To haka yanzu har gidanka ma in kana zaune a gidanka, gwamna zai iya soke shi ya ƙwace. Ba gona ba, gidanka a cikin gari. Haka dokar ta ce. Amin, amin. Wannan ya ce, assalamu alaikum, Allah ya kara malam lafiya da nisan kwana. Malam, ya za a yi rabon gadon wanda ya kyauta wacce za ta dawo gurinsa kuma ya riga wanda ya yi ma kyautar rasuwa? To ai shine wanda muke faɗa. Ita wannan kyautar wadda ya yi ta umra din, in dai ta umra ce, wato idan kyauta ce wadda ya yi ba irin wadda muke magana a kanta ba ta umra, in kyauta ce dama ai ba ta cikin gado asalin. Amma in kyauta ce ta umra wadda ya zamanto ya ba da manfa'ar za ta dawo wajensa bayan rasuwar wanda ya yi ma kyautar, to wannan kyautar za ta zamanto ba za a raba ta a cikin gado ba har sai ta dawo tukuna, har sai sun an jira wannan kyautar ta riga ta rasu, wannan wanda aka ba ma kyautar ya riga ya rasu. To idan ya riga ya rasu, a lokacin nan ne kyautar ta dawo wajen waɗannan magada. Saboda haka wanda ya rasu kafin kyautar ta dawo, wanda ya rasu kafin kyautar ta dawo, to a nan ne ya za a yi da shi? Yana da haƙƙi akan wannan kyautar da aka yi ko ba shi da haƙƙi? Eh, wannan na'am, na'am.
Dalilin da ya ba shi haƙƙi saboda wanda zai gaje shi ya riga ya mutu. Kyautar ta ya mutu, yana da
To amma abinda za a shi wanda ya bayar da ita, ai ba za ta dawo masa, ba za ta dawo wajensa ba
sai bayan
sai bayan mutuwar wanda aka ba mu kyautar. Bayan mutuwar wanda aka ba mu kyautar shine za ta dawo wajensa. To shine za ta zamanto in ta dawo wajensa, sai ta dawo wajen magadansa. Dan kyauta ba su cancance ta ba, dan za ta dawo wajen magadansa waɗanda suke da rai, tunda ya riga ya fitar da ita daga cikin mulkinsa. Na'am, da ransa da lafiyarsa, da ransa da lafiyarsa. In ba shi da lafiya, abinda kawai mutum in yana da lafiya, kuna ji, mutum in yana da ran, in mutum yana da lafiyarsa, zai iya kyauta da dukiyarsa ga baki ɗaya. Sai dai akwai hukuma, alkali zai iya shiga ya ƙayyade tasarrufinsa idan ya bayyana, idan su magada suka iya tabbatarwa a wajen alkali kan cewa ya yi wannan ne don ya cutar da su, ya hana su gado. Amma sai sun kawo shaida kan wannan, sai sun kawo ƙara'in, hujjoji da za su nuna haka. In sun kawo hujjoji da za su nuna haka, to sarki zai iya, shi alkali zai iya ɓata wannan kyautar. Tunda dama duk wanda ya yi wani mummunan nufi, to sai a yi masa mu'amala da kishiyar nufinsa.
Allah ya ƙara ma lafiya.
اللهم آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah, muna roƙonka marasa lafiyar mu, Allah ka ba su lafiya. Akwai Nuraini dan uwan Mubarak, ba shi da lafiya, muna roƙonka Allah ka ba shi lafiya. Waɗanda kuma suka rasu, Allah ka gafarta musu. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah, zaɓen nan da muke fuskanta, Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Allah kuma ka fitar mana da jagoranci mai Albarka. Allah ka zaɓan mana shugabanci mai albarka. Allah ka zaɓan mana wanda zai zamanto shine yafi dacewa domin kawo maslaha ga ƙasa da kuma bayinka a cikin wannan ƙasa. برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك خير الدعاء وخير المسألة وخير الفلاح وخير النجاح وخير الثواب وخير العمل وخير الحياة وخير الممات، ونسألك الدرجات العلى من الجنة. اللهم اجعلنا وأهالينا وأولادنا في جوارك. اللهم اجعلنا في جوارك من شر كل ذي شر ومن شر الشيطان الرجيم. جل ثناؤك وعز جارك وتبارك اسمك ولا إله غيرك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.